الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin littafinmu na Alfitnatu Baina Sahaba za mu tashi halaka ta 9 insha Allah, inda ya ce wa hadhihi fada'il. Haka ne? Sai yake cewa yana magana akan matsayi na sahabbai, ya ce wa hadhihi fada'ilu, waɗannan falaloli ne, wa manaqib, da wasu darajoji na ba'dihim, wasu daga cikin sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya da su ajma'in gaba ɗaya. An Abi Sa'id, an karɓo daga Abi Sa'id radiyallahu anhu, Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna amanna nasi alayya fi malihi wa suhbatihi, lallai wanda yafi kowa yi min kyauta a dukiyarsa da abokantaka da shi, Abubakar, shine sayyidina Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan, da na kasance zan riƙe wani a matsayin khalil. Khalil shine wanda zaka tattara soyayya gaba ɗaya ka zuba a kansa, babu wani wanda zai shiga inda yake a cikin zuciyarka. To da akwai wanda zan riƙa hakan keɓance shi da wani al'amari na addini, lattakhadtu Ababakarin khalila, to da na riƙe Abubakar a matsayin khalil saboda darajarsa da kimarsa abun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin ukhuwatul Islam, sai dai akwai yan uwantaka ta musulunci tsakanina da shi, amma babu wannan hulla din. La tabqayanna fil masjidi khawkha, lallai kar wata ƙofa ta rage da za a bi a shiga masallaci da aka yi wa wasu mutane, illa khawkhatu Abi Bakr, sai ƙofar da sayyidina Abubakar zai shiga. Ya fito daga gidansa, in ya zo kawai sai ya zarce cikin masallaci, ba zagaye-zagaye ko kwanauni da zai yi kafin ya tafi. Shi aka yi wannan ƙofar ya dinga shiga masallaci ta nan saboda kimarsa. Alkhawkha albabu as-sagir, malai yana fassara me alkhawkha, ya ce albab as-sagir, karamar ƙofa ita ce alkhawkha. Wa fi dhalika fadilatun bayyinatun, a wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akwai wata kima a fili, wa maziyya, da wata daraja wadiha wacce take a fili ita ma, wa khissisa, da wani abu keɓantacce zahira wadda shi ma a fili, li Abi Bakarin radiyallahu anhu wahdahu, ga sayyidina Abubakar Allah ya yarda da shi shi kadai. Wa hadha yuwaddihu manzilatahu, wannan yana fayyace matsayin sayyidina Abubakar, wa mada qurbihi minan nabi sallallahu alaihi wasallam, da nisan kusacinsa da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa yubayyinu kadhalika hubban nabi sallallahu alaihi wasallam la, har yanzu bayanin yana bayyana ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa sayyidina Abubakar, mutum mai kima mai daraja wanda 'yan Shi'a suka fi zagi. In aka ce ga abin da Annabi ya faɗa, kuma wani ya zo ya faɗi wata magana daban akasi akan wannan mutum, ai wannan mai wannan magana ya gama asara. Wani Abdullahi, an karɓo daga Abdullahi radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ala, ku saurara, inni abra'u ila kulli khillin min khillihi, ina kakkaɓe zuzzurfar soyayya daga kowane mai soyayyar, wato zama ni in so shi zuzzurfan so. Walau kuntu muttakhidan khalilan, da na kasance mai riƙon wanda zai zama khalil, wanda zan zurfafa soyayya ya zama na buɗe zuciyata babu wani a gabansa a ciki, latakhattu Ababakar khalila, to da na riƙi sayyidina Abubakar a matsayin khalil. Inna sahibakum Khalilullah, lalle shi sahibin nan naku Khalilullah, Masoyin Allah ne, wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, wanda ya maida al'amarinsa gaba ɗaya ga Allah, babu wani wanda yake so a zuciyarsa wanda ya zarta Ubangiji. Sanda yake Ubangiji ya mamaye zuciyarsa, mamaye wadda wani ba zai zo ya shiga zuciyarsa ya yi kusa da wannan soyayyar da yake yi ga Ubangiji ba. Wa an Abi Darda, an karɓo daga Abu Darda radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce, kanat baina Abi Bakarin wa Umar muhawara, ya kasance akwai wani cece kuce tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Fa aghdaba Abubakarin Umar, sai Sayyidina Abubakar ya fusata Umar. Fansarafa anhu Umar, sai Umar ya juya ya tafi ya rabu da shi. Mughdaban, yana matsayin wanda aka fusata. Fattaba'ahu Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya bi shi. Yas'aluhu, yana roƙonsa, an yastaghfira la, sai ya yafe masa. Kun ga kenan ashe abu ne mai kyau, al'ada ce mai kyau idan ka fusata mutum, kaga mutum ya fusata kuma kai ka jawo, ka roƙe shi ka ce ya yafe ma. Tunda Sayyidina Abubakar ya yi wa Sayyidina Umar haka. Falam yaf'al, Sayyidina Umar bai yadda ya hakan ba, hatta aghlaqa babahu fi wajhihi, har ya rufe ƙofar gidansa. Wato Sayyidina Abubakar ya bi shi har gida ke, har sai da ya rufe gidansa a gaban Sayyidina Abubakar. Shi kuma wannan a al'adar Larabawa kamar tozarta mutum ne. Mutum ya zo ga ka gashi kana kallon sa yana kallon ka, ka yi haka wuf ka rufe ƙofar gidanka, yana tsaye kana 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 kana. To abu ne na takaici. Fa aqbala Abubakar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar ya tinkari manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa qala Abu Darda, Abu Darda shi yake ba da labarin dama, sai ya ce wa nahnu indahu, mu kuma a lokacin muna gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, amma sahibukum hadha faqad ghamara ay sabaqa bil khair. Yace amma wannan mutumin naku ba da kuke gani gashi, ma'ana sai na Abubakar, faqad ghamara, tabbas yayi nisan gaske wajen yin alkhairi. Shine malai fassara ya ce ai sabaqa bil khair, ya riga kowa abin da ya shafi alkhairi, yayi sama. Qal, ya ce wa nadima Umar ala ma kana minhu, Sayyidina Umar sai ya nadama akan abin da yayi na kin yafewa da har yayi wa Sayyidina Abubakar kuma wannan rufe gidan. Fa aqbala hatta sallama, ya taho shi Sayyidina Umar yayi sallama. Wa jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna gurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa qassa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al khabar, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin. Qala Abu Darda, Abu Darda ya ce wa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shi ma ya fushi. Matsayin Sayyidina Abubakar shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi. Waja'ala Abu Bakar yaqul, Sayyidina Abubakar sai ya kama cewa wallahi ya Rasulullah, na rantse ya manzon Allah, la ana kuntu azlama, ya ce ni na nafi abin da ba daidai ba, ni na kasance na fi yin abin da ba daidai ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, hal antum tariku li sahibi, shin za ku ƙyale mun mutumi na? Hal antum tariku li sahibi, shin za ku ƙyale mun mutumi na? Inni qultu, tabbas ni na ce ya ayyuhan nas, da na kama kira zuwa ga musulunci na ce ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Faqultum kazabta, sai kuka ce kayi ƙarya. Wa qala Abubakar sadakta, Abubakar kuma ya ce kayi gaskiya. Wannan yana nuna wato shiga musuluncin Sayyidina Abubakar cewa ya riga sauran mutane shiga musulunci a ɓangaren dai maza. Kun gane? Saboda ya ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wuri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira, shi ya amsa masa, wasu suka ce ƙarya yake, shi ya ce gaskiya yake. Wa ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah da shi kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr, babu wata dukiya da ta taba amfana ta tunda nake fiye da dukiyar da Sayyidina Abubakar yake da ita. Ma'ana dukiyar Sayyidina Abubakar ita tafi amfana ta fiye da wata dukiya. Wannan ma ta farko ta nafayu ce, ma nafa'ani.
Ta biyu kuma mausula ce. Ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani, ma'ana allazi nafa'ani malu Abi Bakar. Qala fa baka Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai sayyidina Abubakar yayi kuka. Wa qal, kuma ya ce, hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Hal ana amfani da ita don istifham. Kun gane? Sannan za ku samu su irin waɗannan suna na istifham wani lokaci akan yi amfani da su a gidan da ba nasu na asali ba. Kamar wannan ɗin. Hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, amma sigar yadda za a yi maganar da ita tasiri a gun mutane sai a kawo ta da tambaya ɗin. Hal ana wa mali, shin ni da dukiyata wani abu ne illa laka ya Rasulullah, face naka ya manzan Allah, ma'ana ni da dukiyata ai duk naka ne. Kun gane? To a nan hal ɗin tana ma'anar nafiyu ne. Eh. Ana ma ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Eh, ni da dukiyata ba komai ba ne sai naka ne kawai. Kun gane? Kamar inda Allah subhanahu wataala ke cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Man istifhamiya ce, amma tana da ma'anar la ahada. La ahada yashfa'u indahu illa bi idni. Kun gane? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr, qad ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ko kun ga tana canjawa kenan, ba istifham din kadai take tsayawa ba, amma sai a kawo ta da sigar saboda magana za ta fi tasiri. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas Allah ya daɗe shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar wa Umar. Annabi sallallahu ya faɗa game da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ce hazani, waɗannan mutane guda biyu, sayyida, su ne shugabanni su biyu na kuhuli ahlil janna. Kuhul jami'i ne na kahal, ko kuma ce kuhul mufradi ne, ana amfani da shi a matsayinsa na mufradi wanda yake da daga shekara 30 zuwa 50, shi ake kira da wannan sunan. Kun gane? Annabi sassan sai ya nuna su su biyu, sai shi da sayyidina Abubakar, sai ya ce waɗannan su ne ma'ana masu irin wannan shekarun na mutanen aljanna. Min al-awwalina wal akhirin, na mutanen da suka shuɗe a baya da waɗanda suke a yanzu, kamar shugabanci ne kenan a tattare da su, da waɗanda za su zo a ƙarshe. Illan nabiyin, ba su zama suna da wannan daraja ba ga annabawa, ma'ana darajar tasu ta wannan matsayin ga kowa da kowa ne, sai dai annabawa kawai, wal mursalin, da manzanni, ma'ana waɗannan su ne kaɗai suke a sama da su. Wa an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah da shi, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, sa'ida Uhudan, ya hau saman Uhud, dutsen Uhud kenan, wa Abu Bakar wa Umar, da kuma sayyidina Abubakar da Umar, wa Uthman da Uthman, kun ji su. Farajafa bihim, sai Uhud ya kama girgidi da su. Faqal, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, usbut Uhud, usbut. Kun gane? Amri ne. Kun ga ainihin sa madinsa kenan, abin nan madmumul ain ne kenan. Kuna fahimta ya jama'a a gidan at-tasrif ko? Domin mudari'insa zai zama madmumul ain idan ka ce sabata yathbutu kenan. In ka ce sabata yathbutu, to amrinsa hamzar za a yi wa hamzar dhamma, sai ce usbut. Kun gane? Sai ce usbut Uhud. Akwai ya'un nida ma'azufa tsakanin usbut da Uhud. Kun gane? Inda usbut fi'lu amrin ne ai. Ko fa'il ɗinsa zai zama damirun mustatir wujuban. Ma'ana usbut ya Uhud, ko usbut anta ya Uhud. Ka tabbata a gude, ka daina girgidi. Fa inna ma alayka nabiyyun, abin sani annabi ne fa a kanka ya hau samanka. Wa siddiqun, da Siddiq sayyidina Abubakar kenan. Wa shahidani, da shahidai guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Dukkanin su ai sanadi aka yi, aka kashe su aka yi. Haka ne? Kun ga tuntuni annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shahidai ne su, kuma ya nuna cewa za su mutuwa ta shahada.
Duk kima ce da daraja fa tasu ake nunawa. Wa an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kala ya ce, kala Umar, Sayyidina Umar ya ce, wafaqtu rabbi fi thalathin, na yi muwafaqa da Ubangiji na fi thalathin, a abubuwa guda uku. Wannan hikima ce ko abin nan lafazi ne na ladabi na magana. Kun gane? Bai ce wafaqani rabbi fi thalathin ba, sai ce wafaqtu rabbi. Kuna ganewa? Eh, fi thalathin, abubuwa guda uku. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzan Allah, lawaita khasna min maqami Ibrahima musalla, da dai mun yi gurin sallah mu dinga yin sallah a maqamu Ibrahim, ya zama kamar alƙiblan mu ko. Kuma Allah ya tabbatar, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ko inda Annabi Ibrahim ya tsaya yana sa dutse a ginin ɗakin Ka'aba. Al-Baqara aya ta 125. Wa ayatul hijab, da aya ta hijab nan ma, qultu ya Rasulullah, na ce ya manzan Allah, law amarta nisa aka, da dai zaka umarci matanka an yahtajibna, su dinga wato sa hijabi. Fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir, domin wanda zai yi magana da su akwai nagartacce, akwai wanda ba nagartacce ba. Kun gane? Wannan yana nuna yadda al'umma take, haka al'umma take. Al'umma ba ta zama gaba ɗayanta dukkaninta nagartacciya ko mara nagarta. Gaulai ake samu, ko sai dai wani janibin ya fi yawa. Fa nazalat ayatul hijab, sai ayar hijabi ta sauka. Ai dama a baya mun yi maganan nan ko? Wajta ma'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghaira alaihi, matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka taru, suka haɗe kai, suka kama kishi a kansa mai zafi. Fa qultu lahunna, sai na ce wa matan, asarabbuhu in tallaka kunna, ai abu ne wanda yake da za a sa rai sosai, in tallaka kunna, in shi annabi sallallahu ya sake kuma, an yubdilahu, Allah ya canja masa azwajan, wasu matan, khairan min kunna, waɗanda suka fi ku alkhairi. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai aya ta sauka akai kan wannan magana. Kuna fahimta? To wato maimakon ya ce wafaqani rabbi fi thalathin, Ubangiji na ya muwafaqa da ni a abubuwa guda uku, sai ya ce wafaqtu rabbi, ko ladabi na magana. Sannan yana nuna cewa ai Allah ya riga ya hukunta abin ne, sannan shi ya samu damar yawwa magana ma akai. Wa an Abi Darda, an karɓo daga Abi Darda radiyallahu anhu, Allah da shi, kada ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa, inna Allah, lallai Allah, wada al haqqa ala lisani Umar, ya sanya gaskiya a harshen Umar, ya qulu bihi, saboda haka Sayyidina Umar sai ya zama yana magana, yana faɗar gaskiyar. Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbi, lalle Allah ya sanya gaskiya a harshen Umar da zuciyarsa, na sai ya zama yana furci, furcinsa ya zama gaske. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah da ita, qalat, tace, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka za a ce? Na'am, shine daidai ko injin ne ya buga masa. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai da aka samu kalmar inna, aka same ta bayan qaulu wa mashtuqa minhu, ko fi awwali jumlati sila ko fi awwalil jumla, ai inna ake cewa. Ko qalat inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya kamata ya zama. Idan injin ne zai buga masa ya ce anna. Kun gane? Gashi na suratul Baqara, qala innahu yaqulu innaha, ko da ya ce qala sai ce innahu, ba annahu ba. Yaqulu innaha, ba annaha ba. Kun gane? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi haqqi Uthman, lallai annabi Muhammad tsira da abinci Allah tabbata gare shi yayi magana game da haƙƙin Sayyidina Usman, matsayin Sayyidina Usman kenan. Yace ala astahi min rajulin tastahi minhu mala'ika, shin bana ji kunyar mutumin da mala'iku suke kunyarsa ba? Ma'ana Sayyidina Usman kenan. Domin annabi sallallahu yana zaune a gidansa, Ya janye mayafinsa, ko dai ƙaurinsa shine a waje ko kuma har cinyarsa ma ta fito waje, ɗayan biyu dai, ko ƙaurinsa ko cinyarsa wani a ciki yana waje. Sai na Abubakar yana zaune tare da shi, kun gane? Sai na Abubakar yana tare da shi, sai na Umar yana tare da shi. Sannan sai na Uthman ya yi sallama zai shigo, sai Annabi sallallahu ya gyara mayafinsa ya rufe ƙaurin nasa ko ya rufe cinyarsa. Sai aka yi masa magana, sai ya ce, a ba zan ji kunya wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba. Kun ga wannan yana nuna matsayi da wata kima da Sayyidina Uthman yake da ita. Haka ne? Sayyidina Uthman sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi 'ya'yansa har sau biyu. Ko Sayyidina Abubakar sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Sayyidina Abubakar din shi ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha. Ko kuma yana ƙaunarta, yana ƙaunarsa shi ma. Kun gane? Amma ga bai rufe jikin nasa ba sai da Sayyidina Uthman zai shigo. Kun gane? Wannan ne yasa su Malikiya ne suka ce ai al'aura ce. Ko?
No.
Eh. Ke nuna lalle lalle in za a yi sallah sai an rufe. Amma wasu mutane sun ce musu a'a, ya za su faɗi haka abin da yake akwai abin da shakkun minar rawi cewa cinya ce ko ƙauri. Tunda akwai wannan kokwanton ba za su yanke hukunci kawai su ce al'aura ba ce. Kun gane? Wa an Sa'ad, an karɓo daga Sa'ad radiyallahu anhu, an da shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsara mun Allah tabbata gare shi ya faɗa li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya faɗa wa Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya dada shi, yace anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai a gurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a gurin Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai da ni babu wani annabi a bayana. Kun gane?
No.
Menene matsayinsa da yake kamar matsayin Haruna a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Musa ai ya tafi miƙati ko? Sai ya wakilta Annabi Harun ga al'umma cewa ya zama halifansa. Ko? Wanda Annabi Musa lokacin da ya juyo yana dawowa sai ya ji ana ta sowa ko ana ta kaɗe-kaɗe, ana ta hayaniya daga nesa. Da ya zo sai ya same su suna bautar gunki. Ashe gunki suka sa a gaba wanda Samiri ya yi musu, yake ta bauta masa. Ko? Ya wa ɗan uwan nasa ya kama shi, ya kama masa gemu, ya kama masa gashin kai yana jansa. Ko? Ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ko? Inni khashitu an taqula farakta bayna bani Isra'il. To wancan ibarar daban. Kun gane? To wannan khalifancin da za a tafi Tabuka, Annabi sallallahu ya bashi khalifanci shi sai na Ali. Har yake cewa Rasulullah ya zaka bani cikin mata da yara? Ya ce a'a, ai sai ya gaya masa haka, ce ai kamar matsayin Annabi Haruna ne a gurin Annabi Musa kake a gurina, amma dai babu annabi a bayana. Ashe matsayin khalifanci ne. Kun gane? Na wakilta ka ka zauna in tafi, ba wai khalifancin cewa ya zama khalifa a bayansa daga yaransu ba. Kun gane? Kamar yadda shi an suka ɗauka. Kun gane? Shi kuma wancan an samu shekaru da yawa da rasuwar Annabi Haruna kafin Annabi Musa ya rasu. Annabi Haruna ya riga shi rasuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kun gane? To ina wannan hadisi zai zama hujja a kansu?
Ba zai zama.
Ba zai zama ba. A nan za mu tsaya jama'a, sai mu tashi daga hadisin Sahal insha Allah. Amin amin.
A shi wannan hadisin shi ne hadisin da shi a suka fi riƙewa, suka fi kafa hujja da shi.
Eh, ai tunanin su
Kuma duk da kasancewar suna zagin su wayannan shekani din. Amma shi ne hadisin da suka fi riƙewa, ko hujja za su kafa shi ne suke kafa hujja da shi. Allah ya kyauta.
Eh, ai matsayin ai tashbihin ne ba sa zuwa kansa. Sai su tafi kan wani abu daban. Kan wani abu daban su zuwa.